سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar 12 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 5 a shekara ta 2025 miladiya. Bisa ga kaddarawar Ubangiji, a yau muke dawowa hutu a wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Tun bayan tafiya hutun azumi da muka yi, wanda muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya zamo ayyukan da muka yi su zamo karɓaɓɓu. Kurakuranmu Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. In ba manta ba, kafin mu tafi hutu mun yi karatu na ƙarshe a babu ghazwati zatir riqa'i. Daka yanzu za mu shiga farkon babi ko kitab, shine Kitabul Imara. Mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 1192, da haka yau za mu tashi hadisi mai lamba ta 1193, kuma wannan shine karatunmu na 233 daidai. Malam ya ce Kitabul Imara, littafin da yake bayani akan shugabanci. Al'imaratu ma'ana shugabanci, daga nan ne aka samo al'amiru, al'amir shugaba in namiji ne, in mace ce amira, an gane ko? Wanda da Larabci kenan, wanda Bature ya canja yake cewa emir, emir amir kenan. Lokacin da baturen mulkin mallaka ya zo ƙasar Hausa, ya tarar da sarakuna ana kiransu da amir. Sarkin Kano a ce Amir Kano, Sarkin Zazzau a ce Amir Zazzau ko Amiru Zaria, Sarkin Sakkwato sultan kenan, shi wannan ana ce da shi sultan. Sultan ana nufin babban sarki, shi kuma da Turanci sai ce sultan. To da haka dai kalmar amir, amir kalma ce ta Larabci, asalinsa daga al'imaratu ne, shugabanci da jagoranci. Daga nan ne ake cewa umara, shugabanni ko jagororin al'umma. Babun annasu taba'un li Quraishin wal khilafatu fi Quraish. Babun da yake bayani akan a tsarin musulunci da shugabanci irin na musulunci, dukkan mutane suna bin bayan Quraishawa ne. Quraishawa su ne al'ummar da annabi ya fito daga cikinsu, ƙabilarsa. Allah ya zaɓi ƙabilar Quraishu, ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikinta dan ya nuna falalatta, dan ya nuna shugabantar da ita akan sauran mutane. Daka annasu taba'un li Quraish, duk mutane mabiyan Quraishawa ne, ma'ana su Quraishawa su ne shugabanni, a cikinsu aka fitar da fiyayyen annabi, cikamakin annabawa, limamin manzanni sallallahu alaihi wasallam. Dr. Fuad Abdulbaki ya ce ai fi hadha sha'ani, abin da ake nufi game da sha'anin shugabanci, mutane mabiya ne ga Quraishawa. Quraishawa su ne shugabanni, su ne halifofi, amma ana nufin nagarinsu. Duk da malamai sukan ce hatta a kafircin kowane kafiri a kafirci kafiran Quraisha gaba suke da shi. In kai kafiri ne ma kafiransu su ne shugabanninka, in kuma kai musulmi ne to musulmansu su ne mai shugabanninka. Su dai Allah ya ɗaga ya fifita a wannan tsari. Da aka ya ce ai alkhilafatu wal imara, abin nufi shugabanci da jagoranci, li fadlihim ala ghairihim, saboda Quraishawa suna da falala akan waninsu. Ko ba wata aya ba wani hadisi da ya ce Quraishawa shugabanni ne, Idan mutum ya yi amfani da kwakwalwarsa da lafiyayyen hankalinsa zai fahimci haka. Al'ummar da annabi ya fito daga cikinta, ƙabilar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da musulunci ba ƙabilanci ba ne, amma dai duk ƙabilar da annabi ya fito a cikinta, kai ka san wannan ƙabila Allah ya fifita ta, Allah ya mata ta goma shi, Allah ya zaɓe ta akan sauran ƙabilu. Ƙila a wani ƙaulin an ce wa huwa khabarun bi ma'anal amr, cewa annasu taba'un li Quraish, lafazin hadisi ne. Waɗansu malamai suka ce labari ne amma ma'anarsa umarni, kamar Allah yana cewa ne ku mutane ku bi Quraishawa. Domin sau da dama akan kawo labari amma da sigar me, da nufin me, da nufin umarni, umarni da sigar labari. An gane ko? Da haka ya ce muslimuhum taba'un li muslimihim, musulmin sauran mutane masu biyayya ne ga musulmin Quraishawa. Da haka fala yajuzul khuruju alaihim, ba za a yi musu tawaye ba. Wa kafiruhum taba'un li kafirihim, haka kafiran sauran mutane masu biyayya ne ga kafiran Quraisha, ma'ana ƙasa suke da su. Qala al-Karmani ko Kirmani, al-Imam al-Kirmani ya ce huwa ikhbarun an halihim fi mutaqaddami zamani, labari ne wanda yake nuna yadda Quraishawa suka kasance tun a da can. Da haka wasu malaman suka ce da annabi ya ce annasu taba'un li quraishin, labari yake bayarwa na abin da ya shuɗe tun tun tala-tala a baya. Tun asali su Quraishawa su Allah ya bawa jagoranci cikin Larabawa. Duk Larabawa suna girmama Quraishawa kuma suna fifita su kuma sun yarda da darajarsu. Saboda me? Suka ce saboda su ne mazauna Ka'aba, saboda zaman su a harami. Larabawa duk sun yarda in ba mutanen da Allah yake so ba, ba zai zaɓe su ya aje su a ina? A gindin Ka'aba ba. Tun lokacin jahiliya, tun lokacin babu annabta. Amma wannan kawai da hankalinsu suka yi amfani suka gano lallai mutanen nan ba na wasa ba ne, wai gwariya ba da magani an sha an mutu, ya ce mu ɗin na wasa ne. Allah ya zaɓe ka ya kawo ka gindin Ka'aba, a haife ka a Makka a gindin Ka'aba, nan ce mayankan cibiyarka, nan ka tashi. To wannan ya nuna Allah yana son ka, Allah ya maka wata baiwa. To tun daga nan ne sauran mutane suka gane cewa lallai Quraisha suna da wata daraja, sai suke girmama su, sai suke fifita su. To kuma daman a ka'idar rayuwa zaman ka lafiya, duk wanda Allah ya fifita shi akan ka, ka yadda me ya fi ka ku zauna lafiya. Amma in ka ce za ka yi hasada da shi ko za ka yi ta ja da shi, to ɓata wa kanka lokaci za ka yi ta yi. Dan shi ma ba shi yawa kansa ba, Allah ya yi masa. Lokacin da kake jayayya da mai wata ni'ima, ba da shi kake ja ba, da wa kake ja? Allah da ya masa. Da haka wahala za ka yi ta sha. To da haka Imamul Kirmani ya ce wannan labari ne ake faɗa dangane da yadda mutanen suka kasance tuntun tale-tale. Ya'ani yana nufin annahum lam yazalu matbu'ina fi zamani kufri. Abin nufi Quraishawa ba su gushe ba ana musu biyayya tun zamanin kafirci. Wa kanatil arabu tuqaddimu quraishan wa tu'azzimuhum. Larabawa sun kasance suna gabatar da Quraishawa kuma suna girmama su, lisukunahumul harama, saboda zaman su a gindin harami. Falamma ba'atha an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa da'a ila Allah, ko bu'itha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa da'a ila Allah, lokacin da aka aiko annabi kuma annabin ya zo yana kiran mutane zuwa ga abu Allah, tawaqqafa ghalibul arabi, da yawan larabawa ba su yi saurin imani da annabi ba, sai suka yi saranda an ittiba'ihi, suka kisi masa biyayya. Wa qalu, suka ce nanzuru ma yasna'u qaumuhu, mu jira mu ga me mutanensa za su yi masa. Idan mutanensa sun bi shi mu ma mu bi shi, in ba su bi shi ba mu ma ba za mu bi shi ba. An gane ko? To shine falamma fataha annabiyyu sallallahu alaihi wasallama makkata, lokacin da annabi ya fito Makka ya samu galaba da rinjaye akan Quraishawa, wa aslamat quraishun, Quraishawa suka musulunta, tabi'atuhumul arabu, duk sauran larabawa sai suka biyo bayan su, wa dakhalu fi dinillahi afwajan, suka rinka shiga addinin Allah jama'a jama'a. Wastamarrat khilafatun nubuwa fi Quraish, kuma tun daga nan halifancin annabta ya ci gaba da faruwa a cikin Quraishawa. Da manzo Allah ya bar duniya, waye halifa na farko? Abubakar ba Quraishi ne. Bayan Abubakar ya tafi, waye ya biyo? Umar ba Quraishi ne.
Uthmanu ba Quraishi ne, Aliyu ba Quraishi ne, haka haka. An gane ko? Da haka Imamul Kirmani ya ce fasaddaqa anna kafirahum ko fasadaka anna kafirahum kana taba'an likafirihim wa sara muslimuhum taba'an limuslimihim. Sai wannan magana ta gaskata, kafiran sauran ƙabilu tun lokacin jahiliya su ne wa kafiran Makka biyayya. To haka yanzu ma tunda musulunci ya zo, musulmin sauran ƙabilu su ne wa musulmin me Makka ƙabila. Da haka mutanen Makka Ƙuraishawa sun zama ruwan Jakara ko? In baka sha abin ni ba ka sha aina a ƙauye, dole a ce da mijin iya baba. Ka gama kumfar baki a nan garin ku kana cewa ai makiya annabi ne, ai wahabiyawa ne, kuma in ka je aikin haji ko umara dole ka bi su sallah, dan baka isa ba sai dai in ba za ka yi sallah a harami ba. Duk girman rawanin shehunka, duk tsawon carbinsa, bai isa kuma ya je maka a bashi limanci ba. Dole nan wahabiyawan da yake cewa dai su dai su ne, su Shuraimu ne, su Mahir Almu'aikili, su kaza, su dai zaka je ka bi. To kaga sun zama ruwan Jakara, an guje shi a ƙauye, an tadda shi a binni. Wannan kaɗai ya ishi mai hankali ya gane duk wannan hayaniyar da hauragiyar da ake a bayan fage, addinin nan dai ɗaya ne. Wallahi inda kai ne masoyin annabin na gaske, inda kai ne ka fi cancanta, wallahi Allah ku zai ba ba su ba. Wani shehi a garin nan Allah ya taɓa matsar bakinsa, ya ce komai na Allah akwai hikima. Da Allah ya ɗauki Makka da Madina ya danka a hannun Wahabiyawa, ya ce da mu aka ba cap da an yi kallo. Da Makka da Madina gidan kiɗa za su zama da rawa, gidan casu kawai, gidan casu kawai. To Allah Maɗaukakin sarki shi ya fi sanin inda yake aje baiwarsa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Hadisi mai lamba ta 1193, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce annasu taba'un li quraishin fi hadha sha'ani. Sauran mutane mabiya bayan Quraishawa ne in dai a cikin musulunci ne. In dai a musulunci ne to Quraishawa sun wa kowa zarra, sun sha gaban kowa. Ɗansu Allah ya aiko kuma ya wajabta a yi masa biyayya. Da haka dole ko kai waye sai dai ka bi bayansu. Su suka fara shiga musuluncin nan, su aka je aka tarar. Shi yasa lokacin da annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina, bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu a Madina, mutanen Madina duk hidimar da suka yi na gina musulunci da kafuwarsa, da annabi ya bar duniya sai suka zo suka ce to mu ma muna da haƙƙi ai mana shugabanci. Minna amirun wa minkum amir. Suka ce da mutanen Makka, in kuma ba ku yadda ba to sai dai ai sarki biyu, sarkin Makka da sarkin Madina, ko sarkin Muhajiruna da sarkin Ansar. To anan ne sai Sayyidina Abubakar ya ce ya ku mutanen Madina, ku sani ku mataimakanmu ne, tabbas kun taimake mu, kun mana kaza, kun mana kaza, kun mana kaza na alheri, amma ku sani wannan abin a hannunmu Allah ya danƙa shi, mu muka zo muku da shi, daga cikin mu annabi ya fito, kaza kaza, ya ta gaya musu falala, sai jikinsu ya sanyi suka yadda. Kuma ya ta gaya musu irin yadda annabi yake gabatar da mutanen Makka akan kowa a musulunci. Ya ta karanta musu ire-iren waɗannan hadisan, annasu taba'un li Quraish, mutane sai dai su bi bayan Quraishawa. To daga nan sai suka yadda. Sayyidina Abubakar Umar ya maza ya ce to Abubakar kai ka fi cancanta ne maka mubaya'a, kai ma saboda abubuwan da na sani na falalolinka da annabi ya ta faɗa, irin yadda yake tura ka gaba a kanmu. To daga nan sai sauran mutanen Madina su ma duk suka zo suka yi mubaya'a. Shikenan sai al'umma ta ɗinke ta haɗe waje guda, kuma daman haka Allah yake nufi. Manzo Allah ya ce muslimuhum taba'un li muslimihim, musulman sauran al'umomi dole su yi biyayya ga musulman Qurayshawa, ma'ana su suka gabace su a musulunci, su suka fi su falala. In dai za a yi halifanci to dole ne ba Quraishi ya zama shine halifa. To amma malamai suka ce cewa ai musu biyayya ba yana nufin a komai ba, ana nufin a alkhilafatul uzma, Yanzu da a ce musulmai za a naɗa shugaban musulmai na duk duniya, to dole ne ya zama mai Baƙuraishe. Amma haka baya hana kuma a nan Kano a samu wani ba Baƙuraishe ba ya shugabanci musulmin Kano. Ba ana nufin kuma sai an je maka an ɗauko mutanen Kano shugaba ba an kawo musu nan, ba haka ake nufi ba. Amma dai shugabanci na ƙolin ƙoli to daga su za a samu. Amma sauran shugabanci na sauran abubuwa ƙanana ƙanana a matsayin wakilci, to wata al'umma tana iya yi kuma ko da akwai Ƙuraishawa a cikinta. Ya ce wa kafiruhum taba'un li kafirihim, kafirin sauran al'ummomi shi ma kansa bai kai ba kafiran Ƙuraishawa sun yi gaba gare shi, saboda falalar da Allah ya wa Ƙuraishawa din akan dukkanin sauran al'umma. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Manaqib, babu qaulillahi ta'ala ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Hadisi mai lamba ta 1194, hadisu Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yazalu hadha al-amru fi Quraishin, wannan al'amari ba zai gushe ba yana kasancewa a cikin Quraishawa. Menene wannan al'amari? Ana nufin amrul khilafa, al'amari na halifanci, shugabanci na ƙolin ƙoli, in dai a musulunci ne to ba zai gushe ba a hannun Quraishawa. An gane ko? Da haka wannan shine ma'anar la yazalu hadha al-amr fi Quraish. Shine Dr. Abdul Baqi ya ce ai al-khilafatu fi Quraish, ana nufin halifanci zai ci gaba da kasancewa a cikin Quraishawa. Yastahiqunaha, su suka cancanci haka, ma baqiya minhum ithnani, matuƙar a cikin su akwai mutum biyu rakkin rak, to dole ne a naɗa su su zama shugabanni, ko a zaɓi ɗaya daga cikinsu ya zama mai shugaba. To shine manzo Allah ya ce ma baqiya minhum ithnani, matuƙar akwai ragowar mutum biyu a cikin su. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce fihi dalilun zahirun ala anna al-khilafata mukhtassatun bi Quraish. Wannan hadisi yana da dalili ƙarara da ya nuna kan cewa halifanci, shugabanci na kolin koli, in dai a musulunci ne, to wannan kujerar Qurayshawa ce, su suka cancance ta kuma su suka keɓanta da ita. La yajuzu aqdu hali ghairihim, baya halatta a halifantar da wani ya shugabanci al'ummar musulmi na duk duniya kolin koli kuma shi ba Baƙuraishe ba. Wannan baya yiwa in dai akwai Baƙuraishe kuma musulmi. Da haka Imam Nawawi ya ce wa ala hadha in aqada al-ijma'u fi zamani sahabati wa man ba'dahu, akan haka duk al'umma ta ijma'i tun daga zamanin sahabbai har wanda suka biyo bayan su. Shi yasa za ku ga yanzu duk wata ƙungiya wacce take ta son zuciya, cikin abin da take fakewa da shi shine sai a ce shugabanta sharifi ne, jikan annabi ne. Ko ba sharifin ba ne ba, sai an ƙaƙaba wai dan kar a ce to ayya za a yi wani ya shugabanci ba Baƙuraishe ba. Yanzu duk su Shehu Tijjanin nan wai sharifai ne, duk su ma jikokin annabi ne. To ba wannan ba ne ma zai baka labari, wanda shi ma kila akwai ɗan alamar jinin Larabawa a jikinsa. Yanzu nan Zakzaky ma fa wai jikan annabi ne. Kuma abin ya baku dariya ko? Da tafka dafkan kwalansa fa a kumatu, wai sharifi ne. Wallahi wannan wasan yana da ban dariya ƙwarai da gaske, da rainin hankali. Kuma abin da zai baka mamaki su a wajen 'yan shi'a mana ban dariya, yanzu kaga Zakzaky yana da yayye da ƙanne, kuma yayyansa ciki akwai 'yan izala. Yanzu shugaban izala na Zaria Local Government, Malam Sani Yakubu, wansa ne, mahaifinsu ɗaya, amma shi ba sharifi ba ne saboda shi ɗan izala ne, amma shi ƙanin sharifi ne saboda ɗan shi'a ne, kalan dangi ko. To haka zaka ga su 'yan shi'a sun fi zaƙewa a nan, suka je suka zaɓi waɗansu mutane mutum 12 suka ware, suka ce wai su ne waɗannan mutane 12 da annabi ya ce halifofi za a yi cikin Ƙuraishawa, ga su su 12. Abin da zai baka mamaki a cikinsu har da Khomeini, shi ma abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori, shi ma wai sharifi ne. Irin wannan abubuwa na wasa da addini na rainin hankalin mutane yana da yawa a cikin al'umma.
Ina fata an gane. Shi yasa zaka ga a ƙasashenmu nan wasa da sharifantaka ya fi yawa, kuma ba komai hakan yake nunawa ba. Abu biyu ne. Abu na farko, wannan yana nuna maka irin yadda mutanenmu suke da san Allah da san annabi na gaskiya. To wannan ake amfani da shi sai ake damfararsu. Yanzu 'yan ɗariƙa duk wani sadaka yalla da suka yayi bo da tsummo karansa sai a zo a ce maka jika annabi ne. Wani sadaka yalla da na gani wai shi har cewa yake saboda bai da kunya, wai duk wanda ya gan shi ranar Litinin ne ko Laraba, wai duk zunubin ka an yafe. Ya karɓi 'yan sadakokinsa, ya ɗan sanwa mai tafinta ya kama gabansa. Wallahi ranar da na yi wannan karatun, ina jin ko a nan ne ko a wani majalisi na faɗi irin wannan, wallahi wani daga Maroko Fas, garin su Shehu Tijjani, ya bugo min waya. Ya ce wallahi malam, wannan abin da ka faɗa gaske ne. Yanzu maganan nan da nake maka akwai wani sadaka yalla shi ba, ya ce yadda ka faɗa ɗin sunan ya yi daidai da su. Ya ce shi ba ɗariƙar Tijjaniya ma yake ba, wata ɗariƙa yake. Amma ka san me ya zo ya ce min saboda ni ɗan Najeriya ne? Na ce a'a. Ya ce wallahi malam caye wai mu zo Najeriya zai buɗe min zawiya da komai, zan zama wakilinsa a nan, wai ana samun kuɗi a Najeriya. Wallahi boys ɗin da muka yi da wannan ba Allah yana wayata yanzu. To saboda mutanen Najeriya musamman Kano akwai san addini. Duk wani ɗan damfara addini in ya kwaso jiki sai ya ina, sai ya zo ya dire mana a nan. Ai tarba aljanna mutane suna ta siya. Wallahi ka sai gaibu, ka sai banza. Wallahi ya ci kuɗinka a banza. Allah ya ci kuɗinka a banza. Ka taɓa ganin mutum ya sayar da abin da bai da shi? Wannan shine tsantsar cinikin biri a sama, cinikin kifi a ruwa. Kai wallahi cinikin kifi a ruwa ya fi wannan dahir. Dan shi kifin ka gan shi, kuma an laliba a ruwan in an yi sa'a ka samu. Amma magana aljannan nan bai je ba fa ya gani, shi ma yana da ita ko bai da ita, yana cikin masu ita ko baya cikin masu ita. Yo ko yana da ita zai siyan ma da tasa, in ya siyar da tasa tawa zai shiga shi. Kuma mun sha faɗan misalin nan a fili yadda mutane za su gane. Duk mutumin da ya ce zai baka aljanna ya fita daga gidansa na Najeriya ya baka. Ƙaramin misali, ba zai iya baka gidansa da yake zaune ba fa, amma ya ce ya baka aljanna kuma ka yadda, kuma ka cake kuɗi ka bashi ya ɗaure a walaja ya ci banza. Kai ƙaramin misali, ba gidan da yake ciki ba, ce filinsa da yake GRA ya baka ɗaya, billahi lazi ba zai baka ba. Kuma aljanna saboda rainin wayo sai kaga aljanna ana siyar da ita da kuɗi kaɗan, ko ba haka ba? Saboda an raina mutane, wani sai wani ya kawo 10,000 ce kai ma an baka, wani ya kawo 20 kai ma an baka. Amma fulotinsa na Najeriya ya sayar da shi miliyan 10. Ma'ana fulotinka na Najeriya ya fi aljanna tsada? Ubangiji ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawat, aljannar da girmanta ya kai sama da ƙasa, darajarta ta fi ta duniya, amma ka sayar da ita 10,000 saboda ka raina hankalin mutane, kuma su ma sun raina wa kansu da kansu hankali. To da haka dai za ku yi ta ganin abubuwa na wasa na da'awar sharifantaka. Saboda me? Saboda a mulki mutane, a yi musu wayo. Yanzu galibin waɗanda suka yadda da maganganun Shehu Tijjani aka tafi da ƙwaƙwalansu, hujjar ai jikan annabi ne, ai jikan annabi ne. To ya gaya ma dan Allah? Mu mutanen Kano mun ga abubuwan ban mamaki da sunan jikan annabi, ba ɗaya ba ba biyu ba. Mun gani kuma muna kan gani. Na taɓa ba ku labari wani sharu ya kawo min ziyara da sallah lokacin ina rijiyar lemo wajen shekara 13 baya. Ba shi ne ya zo ba, abokinsa ne zai zo, sai ya ce bari ya zo. Da shi ne bayan an zo mun gaisa, ashe shi yana ƙulle da ni. Sai za a tashi an gama gaisuwan ma za a ce malam ku dai matsalar ku ba kwa son sharifai. Na ce kai aiki sabo, to zauna mu tattauna ya aka yi ba ma son sharifai. Ya ce eh mana, to shi ashe ana ce masa ahalan sharifi ne. Kun san alamar sharifantaka a Kano, ka sa farin kwalli, ka kirɓa mayafi da rana, ka sa carbi a wuya, kana yaro kai ta cin goro, to ka zama sharu. Shikenan. Sai na ce masa a'a, mu ba sharifai ba ne ba maso, mu dai cuwa-cuwa ne ba a yi mana.
To ya ciwa-ciwa malam, sai na hau masa lissafi, sai na gaya masa wani mawaki a Kano. Da yana waƙa yana cewa ina son ku sharifai. Kowa ya san lokacin shi ba sharifi ba ne. Da ya zo da ya fara ka zai yi dabaru da dabarun 419 ɗin, sai ya zo ya yi wata waƙa, sannu gwarzo ɗan Usmanu Shehu Malam Tijjani. A nan sai ya ba wa babansa sharibtaka. Ai babansa sunansa Sharu Usman. Kwana biyu baya zuwa makaranta, Malam Tijjani ya ce Sharu me yasa baka zuwa, ko makarantar ce ta yi ma nisa? Duk ya gama waƙe babansa, to kaga tafiya ta taho. Ɗan Sharu ya zama me? Sharu. Shikenan shi ma sai ya zama Sharuwa ne. Sai ya sa farin kwallinsa, ya kirɓa bargonsa da rana, ya tauna goronsa, ya ta muzurai ana sharuwa ne. Shikenan fa kamfanin. Wallahi da kansa shi wannan sharifin bayan na feɗe masa abin filla filla sai ce kuma fa haka ne malam. Ni na san a unguwanmu ta sharifai akwai wani wanda yake bakon ɗan haya ne, kan ya zama ɗan haya a sharifai ba sharu ba ne, amma yana zama ɗan haya a sharifai shi ma ya zama sharu. To da Allah wannan ya zama hankali. Yau mutane sun fi martaba dangantakar su fa saboda dangantaka annabi. Yanzu gidan sarauta baka isa baka je ka ce kai ɗan sarki wani ne, in ba ɗan sarkin ba ne sai su zane ka. Baka isa ba za a yi hawan sallah ka zo ka yi rawani mai ƙaho biyu, domin wannan na sarakuna ne da na 'ya'yan sarakuna, in kai ba shi ba ne kai za a tuɓe ma. Amma yanzu kowane ja'iri sai ya ce shi sharifi ne, jinin annabi ne, kuma baka isa ka ce a'a ba, in kai magana a ce kai maƙiyin annabi ne. Yanzu ku ga wani tumuli kwanan nan da ya bayyana, shi ma sharuɗin yau ya yayi bo wancan, gobe ya yayi bo wancan, yana ta raba dala, wai shi ma sharu ne. Kai Allah ya kyauta, Allah ya sa mu gane. Amma duk mutumin da bai da ilimi, duk mutumin da ya nisa da karantarwar Qur'ani da hadisi, ba za ka taɓa ganin ya waye ba. Duk wayensa ba gidaje ne, za ka gan shi ne ƙwaƙwalwar kifi ce da shi, a kuttu za a yi ta wasa da hankalinsa. Allah ya kyauta.
Amin. Ba da lada.
Da haka dai ijma'i ya kullu kamar yadda Imam Nawawi ya ce tun daga zamanin sahabbai hawan da suka biyo bayan su akan cewa lallai shugabancin wannan al'umma na kolin koli a cikin Qurayshawa zai kasance. Wa man khalafa fihi min ahli al-bid'i fa huwa mahjujun bi ijma'i sahaba. Duk wanda ya saba, inji Imam Nawawi, daga cikin yan bid'a ya ce shi bai yadda da wannan ba, to za a kafa masa hujja da ijma'in da sahabbai suka yi. Wa qad bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna al-hukma mustamirrun ila akhir zamani. Manzo Allah kuma ya faɗa cewa wannan hukunci haka zai ci gaba har ƙarshen zamani. Ma baqiya fin nas ithnani, matuƙar a cikin mutane akwai mutum biyu rakkin rak, to in dai za a shugabantar, in ɗayan ba Quraishi ne dole shi zai shugabanci ɗayan. Imam Nawawi ce wa qad zahara ma qalahu salawatullahi wa salamuhu alaihi, kuma wannan maganganu da annabi ya faɗa sun bayyana a fili, an gansu, karamarsa ta bayyana, mu'jizarsa ta bayyana min zamanihi, tun daga zamaninsa, wa ila al'an, har izuwa yanzu. Wa in kana almutaghallibuna min ghairi quraishin malakul bilada, duk da cewa an samu waɗansu waɗanda ba Quraishawa ba sun mulki waɗansu garuruwa, wa qaharul ibada, sun rinjayi mutane akan haka, lakinnahum mu'tarifuna bi anna al-khilafata fi Quraish, amma duk da haka su kansu sun yadda shugabanci asali na Quraishawa ne, haka annabi ya faɗa. Da ka fasmul khilafa baqin fihim, Imam an-Nawawi ya ce sunan shugabanci na halifanci ma ya dawwama, ya wanzu a cikin Quraishawa. An gane ko? Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma baqiya minhum ithnan, matuƙar akwai mutum biyu a duniya, ko da su kaɗai ne musulmai, ɗayan ba Quraishi ɗaya ba Quraishi ba, to ba Quraishan nan shine shugaba. An gane ko? To sannan Fuad Abdul Baqi ya ci gaba da cewa fal muradu min al hadisi, abin da hadisin yake nufi, mujarradu tasmiyati bil khilafa, kawai sunan halifa halifa da zaka ji ana faɗa, in dai wannan suna ne na musulmai, to a cikin Qurayshawa zai ci gaba da wanzuwa. An gane ko? Lal istiqlal bil hukmi, ba ana nufin duk shugabanci da kujeran shugabanci su za a naɗa ba, a'a, amma dai kujerar halifanci to wannan tasu ce. Ina fata an fahimci wannan. Amma sauran waɗanda ba su kai matsayin halifa ba, kamar ƙananan shugabanni, hakimai da gatai, masu unguwanni, gwamnoni, To wannan duk ana yi a sauran al'ummomi, a sauran ƙabilun duniya. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Manaqib, babu manaqib Quraish, hadisi mai lamba ta 1195, hadithu Jabir bin Samurata, hadisin Jabir dan Samurata, wa abihi Samurata ibn Jundabi ibn Junadata Suwa'i, babansa shine Samura dan Junada As-Suwa'i, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce, kala Jabir bin Samura, Jabir dan Samura ya ce, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yakunu 12 amiran, za a yi shugabanni sarakuna guda 12. An gane ko? To shi Jabir ɗan Samura da shi da babansa suke gaban Annabi lokacin da Annabi yake faɗan wannan hadisin, ya ce yakunu 12 amiran, za a yi shugabanni guda 12. To da Annabi ya faɗi wannan, shi kuma Jabir sai wani abu ya ɗau hankalinsa, sai bai ji ƙarashin zancen ba, kawai dai ya ji wannan iya maganar. To shine faƙala kalimatan lam asma'aha, ya ce sai Annabi ya faɗi wata kalma amma ni ban ji ta ba cikon wannan. Yace faƙala abi, sai na tambayi babana me Annabi ya ce. Kamar kai ne yanzu ana zaune sai a faɗi wata magana, ka ji wani sashi ba ka ji wani sashi ba, kaga ai zaka tambayi na kusa da kai me aka ce. To shine Jabir ya ce sai na tambayi babana, ni ɗazu da Annabi ya ce yakunu 12 amiran, za a yi shugabanni 12, to ban ji abin da kuma ya faɗa bayan haka ba. To shine sai babansa ya ce da shi innahu qala kulluhum min Quraish, cikon zancen Annabi ya ce kuma dukkan su Quraishawa ne. To da yawa 'yan Shi'a musamman Rafidawa Isna Ashariya al-Imamiyya, Shi'a Iran suna da wasu shugabanni guda 12 da suka ware, shi yasa ake musu take da al-Imamiyya al-Ithna Ashariya, masu shugabanni guda 12. Sukan fake da ɓangaren wannan hadisin duk da ba sa kawo cikonsa, ba sa kawo kulluhum min Quraishin, duka Quraishawa ne. To su nasu sai suka je suka yi wani karikice karikice da tarkace tarkace suka harhaɗo. Daga cikinsu har akwai wanda suke jira a yau, wanda suke kira da Muhammad ibn Hassan al-Askari, wanda suke cewa shine mahadinsu na ƙarshen zamani, wanda sun ce an haife shi yana nan a wani rami ya ɓuya a ƙasar Iraki. An aje wani ƙatoton mutum da wani ƙaton doki yana jiran sa, wai duk ranar da ya fito ga doki nan a hau da shi ya shigo cikin gari. Wanda zaka ji sau da dama 'yan Shi'a in wani abu yana samun su cikin wanda suke kira na shirka a madadin Allah, zaka ji suna ya mahadi. Kuma yana daga cikin aƙidun Shi'a, shi wannan mahadin ba zai bayyana ba wai sai duniya ta cika da zalunci. Haka Annabi ya ce sai ta cika da zalunci, amma su kuma abin da suka ɗauka to a yawaita yin fasadi dan ma ya fito. Shi yasa zaka ga yana daga cikin abubuwan da Shi'a suka yada a cikin al'umma yawan zinace-zinace ta hanyar mutu'a da abubuwa da yawa na shagaltar da mutane, kaɗe-kaɗe, raye-raye. Sun ce wai a yawaita zunubi dan mahadi yayi saurin fitowa ya zo ya gyara duniya. To banda batan basira, in kana zunubin sai ka mutu kan mahadin ya zo kuma fa. Yanzu kai ka mutu duniya a ɓace, kai ma a ɓace, shi mai gyaran bai zo ba, to wa gari yawa ya? Kamar kai ne kana ta Allah Allah sallah ta zo, ka siyi kayanka, ka yi komai na sallah, shikenan sai ka mutu kafin sallar, ko kuma sai sallar ta zo baka da lafiya, to me kai ribar sallar a wajenka? Babu. Bahaushe ce me amfanin baɗi ba rai? Baɗi ba ta da amfani gare ka in baka da rayuwa, in baka riske ta ba. To wannan yana daga cikin lusarancin su. To sannan cikin karime kariman da suka yi, kamar yadda na gaya muku, magana ce kawai ta construction, haɗe-haɗe. Annabi da ya ce za a yi shugabanni 12, bai faɗi zamaninsu ba, bai faɗi sunayensu ba. An gane ko? Bai faɗi zamaninsu ba, bai faɗi sunayensu ba. Shi yasa 'yan Shi'a sai suka cire wanda ba sa so, wanda hakan ta tabbata gare su, suka sa wanda suke so. Yanzu mutum ko mun ƙin Allahnsa, Abubakar halifa ne, ko ba haka ba? To amma 'yan Shi'a ba sa sa Abubakar cikin halifofi. Umaru halifa ne, ba sa sa shi. Uthmanu halifa ne, ba sa sa shi. Bayan manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Da.
Haka Abubakar halifa ne, Umar halifa ne, Uthmanu halifa ne. Duk da wani lokaci zaka ji da kansu na cewa halifa Abubakar, halifa Umar, amma ba sa irga su a cikin wannan 12. To da haka dai manzo Allah ya ce kulluhum min quraishin, dukkanin su quraishawa ne. To shine Dr. Fuad Abdul Baqi ya ce hadha al-adadu mawjudun sahihun idza atubira. Wannan adadi na mutum 12 da za su zamo halifofi, manzon Allah ya faɗe shi kuma tabbas haka ne. Waƙila wasu malamai suka ce ya kunu na fi zamanin wahid, duk a zamani ɗaya za a yi su. An gane ko? Ba wai sai wani ya mutu sannan wani ya zo ba, sai wani ya mutu wanne suka ce a duk a zamani ɗaya za a yi su. Wannan ƙauli ne daga cikin aqwal na ulama wajen fassarar wannan hadisin. An gane ko? Kulluhum yadda il imara, wasu malaman suka ce kuma kowannensu yana da'awar shi ma sarki ne mai cin gashin kansa. Kuma wasu malaman suka ce wannan ya faru ya ƙare a zamanin sahabbai, rigingimu da aka yi ta yi na shugabanci a wannan lokaci. Wannan shi ne abin da annabi yake nufi. An yi shugabanni a wannan lokaci, a lokaci guda shugabanni 12, kowa yana ji da kansa, kowa ya ce shi ma sarki ne, ba zai bi waninsa ba sai dai a bi shi. Da haka Fu'adu Abdulbaki ya ce taftariqun nasu alaihim, duk mutane sun rarrabu, wa'ancan sun kama wannan, wa'annan sun kama wannan, wa'annan sun kama wannan. Sai ce wa qad waqa'a fil mi'atil khamisati fil andalusi wahdaha, ya ce wani abu ma makamancin wannan ya faru a tarihi lokacin hijirar annabi tana da shekara 500 a Andalus. Andalus shine Spain a yanzu. A iya Andalus kadai aka samu sittata anfusin kulluhum tasamma bil khilafa, mutane guda shida a gari ɗaya, kowa yana tutiyar shi sarki ne. An gane ko? Wa ma'ahum sahibu Misr, kuma a wannan lokacin ga sarkin Misra. In kaga a Andalus ga sarakuna shida, ga sarkin Misra, kaga an samu nawa? Bakwai. To sannan wal Abbasi, akwai kuma a lokacin halifan Banul Abbas na zamanin bi Baghdad, shi kuma a Baghdad, kaga an samu nawa? Takwas. Ila man kana yadda il khilafa fi aqtaril ardi min al alawiyyati wal khawarij, wanda a wannan lokacin akwai wasu bayan wa'annan wanda kowa shi ma yana da'awar halifa ne. Wasu daga ciki alawiyya, tsatsan Sayyidina Ali, su ake kira da alawiyya, wal khawarij, wasu kuma khawarijawa waɗanda suke faɗa da Sayyidina Ali kenan. To da haka Dr. Fuad Abdul Baqi ya ce wa yahtamilu an takuna al-ithna ashara khalifa ba'da zamani annabawi, kuma zai iya yiwa wannan halifofin bayan zamanin annabi za a yi su. Shi dai annabi bai faɗi zamanin ba, shi yasa wasu malamai suka ce duk ma an yi su an wuce, a zamani ɗaya aka yi su. Wasu kuma suka ce a'a, bayan annabin aka yi su. Fa inna jami'a man waliyal khilafata min as-siddiq ila Umar bin Abdul Aziz 14 nafsan. Fuad Abdul Baqi ya ce domin idan ka ɗauko lissafi tun daga kan Sayyidina Abubakar zuwa kan Umar ibn Abdul Aziz, waɗanda aka kira su da sunan halifofi a wannan tsakatsakin ma mutum 14 ne. Mutum 14 ne. Ya ce minhum isnani, duk da cewa daga cikin 14 akwai biyu, lam tasihha wilayatuhuma, su mutane ba su yadda da shugabancinsu ba, walam tatul muddatuhuma, kuma zamaninsu ma bai tsawo ba. Wahuma su ne Muawiya bin Yazid wa Marwan ibn al-Hakam. Muawiya dan Yazidu, ba sayyidina Muawiya dan Abu Sufyan ba, a sayyidina Muawiya dan Abu Sufyan yana da ɗa Yazidu, to shi ma Yazidin yana da ɗa Muawiya, Muawiya ibn Yazid. To shi wannan Muawiyan shi ma yayi shugabanci, jikan sayyidina Muawiya, amma mutane ba su goyi da bayansa ba. To sannan sai Marwan ibn al-Hakam, shi ma mutane sun masa tawaye, ba su goyi da bayansa ba. To idan ka cire daga sayyidina Abubakar zuwa Umar ibn Abdul Aziz, in ka tsama biyun nan, to zaka samu an yi sarakuna guda 12. An gane ko? Da aka ya ce wal baquna, sauran kuwa 12 nafsan, su 12 ne alal wala'i, dukkaninsu kowa an goyi da bayansa, mutane sun masa mubaya'a. Kama akhbara annabi sallallahu alaihi wasallam, kama yadda annabi ya da labari. Wa kanat wafatu Umar ibn Abdul Aziz, shi ko Sayyidina Umar dan Abdul Aziz ya rasu ne sanata 101, a shekara ta 106 bayan hijira. Wa taghayyarat al ahwalu ba'dahu, bayan sa ne al'amura suka dagule. Kaga kenan bayan cikar sarakuna 12 da annabi ya ce za a yi. Wanqadal qarnul awwalu, zamani na farko ya ƙare, Shekara 100 ta cika, allazi huwa khairul quruni, wanda shine mafi alherin dukkan zamunna. Wala yaqdahu fi dhalika qawluhu, wannan baya cin karo da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam fil hadisi al-akhar, a wani hadisin da ya ce yajtami'u alaihimun nasu, duk mutane za su yi musu mubaya'a, abin nufi mafi rinjayen mutane. Li'annahu yuhmalu ala al-akthar al-aghlabi, domin ana nufin mafi yawa, dan duniya ba wani wanda mutane duk duniya za su haɗa a kansa, babu shi. To amma idan aka ce mutane sun haɗa a kansa, ana nufin mafi yawansu, domin al'ibratu bil ghalib, ana lura da mafi yawan abin da mutane akai sai ai suke akai sai ai hukunci. Li'anna hadhihi sifa, domin ita wannan sifa ta a ce ga wani duk mutane sun haɗu a kansa, lam tufqad minhum illa fil Hasan bin Ali, ba a rasa ta ba a dukkaninsu sai ga Sayyidina Hasan dan Ali wa Abdullahi bin Zubair da Abdullahi dan Zubair, ma'a sihhati wilayatihima, tare da dukkaninsu shugabancinsu ingatacce ne, amma su ne kaɗai shugabanni a cikin 12n nan da mutane ba su bi su ba. An gane ko? Shi Sayyidina Hasan saboda shi saranda yayi, shugabancin yana zuwa kansa sai ya ɗauka ya miƙa wa Mu'awiya ya ce mu sasanta ai sulhu, ni na haƙura. An gane ko? To shi kuma Abdullahi dan Zubairu iya mutanen Makka ne kawai suka yarda da shi, duk sauran mutanen sauran garuruwa ba su yarda da shi ba. Har a ƙarshe dai abin da ya faru shi ma aka kashe shi. Daka wal hukmu bi anna man khalafahuma lam yathbut istihqaquhu illa ba'da taslim al-Hasan wa qatl ibn Zubair, wa kanat al-umuru fi ghalibi azminati ha'ula'i al-ithna ashara muntazima. Daka dai waɗannan mutum 12 a wannan lokaci da suke shugabanci, al'amuran musulmi yana cikin hayyacinsa. Wa in wujida fi ba'di muddatihim khilafu dhalika fa huwa bin nisbati ila al-istiqamati an-nadira. Duk da cewa an samu waɗansu tashin tashina a wasu lokuta cikin haka, to amma wannan abu ne wanda yake bai taka kara ya karya ba. Wallahu a'lamu, Allah shi ya barwa kansa sani. Sai ya ce lakhasahu al-Qastalani min Fathil Bari. Wannan duk zancen da muka karanta, Al-Qastalani shi yayo samari ɗinsa, ya ciro shi asali daga Fathul Bari, sharhin Sahih al-Bukhari na Qastalani, ba na Ibn Hajar ba. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas ya faɗa cewa za a yi shugabanni 12, amma bai faɗi sunansu ba kuma bai faɗi zamaninsu ba. Shi yasa Shi'a da suka dage suka naɗa nasu suka ce su ne kuma dole sai an bi su, wannan son zuciya ne. Abin da zai nuna maka son zuciyar, cire Abubakar da Umar da Uthmanu da suka yi, wanda manzo Allah ya ce al-khilafatu min ba'di 30 sana, halifanci bayana shekara 30 ne. To kuma shekara 30 din ba ta cika sai ka sa lokacin Abubakar da lokacin Umaru da lokacin Uthmanu. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Ahkam, babul istikhlafi, babun al-istikhlaf wa tarkuhu, babun da yake magana akan nada mai jiran gado ko kin nadawa. Kun san sarakuna suna yin wani abu sai a ce ga mai jiran gado. Mu a Hausa ana cewa yarima. Ita sarautar yarima, in ban kuskure ba, babban ɗan sarki ake yi wa. An gane ko? To ita kalmar yarima ɗin tana nufin wanda in sarki ya mutu shi ake zaton zai zama mai sarki. Shine abin da su Laraba suke cewa waliyul ahad. Waliyul ahad shine in za a fassara da Hausa sai a ce yarima mai jiran gado, yarima mai jiran gado. To shin sarki mai ci mai rai yana da damar yayi yarima, ma'ana yayi ishara da in ya mutu ga wanda zai gaje shi? Yana da damar yin wannan? Eh, yana da dama a musulunci, kuma yana da damar kai yayi. To shine za a yi mana bayani, saboda shi musulunci komai yana da shi. Musulunci cikakken addini ne mai cikakken tsari. Duk abin da ka sani na rayuwa musulunci ya zo mana da yadda za mu yi. Sai dai jahilcinmu ya sa ba mu san namu ba da yawa. Rashin bincikenmu ya sa arna sun ɗauke namu, sun je sun kwafa, sun canja masa yare, sai mu rinka kuma komawa muna arowa daga wajensu, sai mu ɗauka ma nasu ne, alhalin namu ne. Kamar mutum ne ya zo ya ari motarka, kwana biyu sai ya je ya canja mata fenti, kuma sai ka koma wajensa ka ce ba na aro, sai ka ɗauka ba takan bace, alhalin taka ce, kwaskwari ma ya mata. To wannan shine abin da kafiran duniya suka yi wa musulmai.
Lokacin da suka yaƙe mu a Andalus, suka ci mu da yaƙi, sai suka sace littattafan musulunci wanda aka rubuta su duk da larabci, sai suka kai su Turai, sai suka canja musu yare, suka sa 'ya'yansu suka zo suka koyi larabci, suka je suka canja waɗannan littattafai na larabci suka mai da su turanci. Shi yasa zaka ga da yawan abubuwan da yau kafirai suke tunƙaho da shi, wasu musulmin suke ganin kamar asali na kafiran ne, asalinsa daga wajen musulmi kafiran suka sata, satar fasaha ce kawai. To da dai al-istikhlaf shine naɗa yarima mai jiran gado. A musulunci sarki mai ci yana iya yayi, yana iya ƙi, ganin damarsa ne. Hadisi mai lamba ta 1196, hadithu Umara, hadisin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. An Abdullahi ibn Umara, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yadda. Ƙala ya ce ƙila li Umara, an ce da Sayyidina Umar lokacin da yake magagin mutuwa bayan an soke shi da wuƙa bai mutu ba, to shine ake ce da shi ala tastakhlifu, yanzu ba za ka naɗa mana yarima ba wanda in ka mutu kawai a sauƙi shi zai ɗora? Ƙala sai Sayyidina Umar ya ce in astakhlif, idan na naɗa muku yarima, faqad istakhlafa man huwa khairun minni, ai wanda ya fi ni ma ya naɗa yarima, ba laifi ba ne. Wa yake nufi wanda ya fi shi? Abubakar, sayyidina Abubakar. Domin Abubakar da ya tsufa ya fara rashin lafiya, shi ma sai ya kira sauran sahabbai sai ya ce to ga Umar, Umar ya zama shugaban ku in bayan na mutu. Wannan shine sanadiyar da yasa Sayyidina Umar ya zama me halifa. Abubakar ne ya naɗa shi yarima bayan gab da zai rasu. To shine Umar yake cewa to ni ma in na naɗa yarima mai jiran gado ba laifi ba ne, ai wanda ya fi ni ma yayi, shine wa Abubakar. Kuma duk sahabbai ba su yi masa inkari ba, wannan sai ya zama kamar me ijma'i. To shi kuma ijma'in sahabbai wajibi ne a bi. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Suwaye mu'minina? Sahabbai. Me ghayr sabilil mu'minina? Sabanin abin da sahabbai suka yi ijma'i. Duk mutumin da ya bi wannan ya saba musu, Ubangiji ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu ƙyale shi da abin da ya ɗauka wa kansa, amma a ƙarshe wa nuslihi jahannama, za mu sa shi wutar jahannama, wa sa'ad masira, makoma kuma ta yi muni. To da haka wannan yake nuna sarakuna a yau suna da damar su yi me? Su naɗa yarima. Kuma ba wai sai sarakuna na gargajiya ba fa, ma'ana wanda suka fi kusanci da musulunci, har na zamani, har na zamani. Abinda kawai ba a so shine bankarawa da ƙarfin tuwo da yin abin bisa ga rashin cancanta. Abubakar ya sanya Umar ne ya zama yarima saboda cancanta, ba saboda son zuciya ba. Domin inda son zuciya ne, Abubakar yana da 'ya'ya, da sai ya naɗawa ‘ya'yansa. To saɓanin sarakunan yanzu za ku ga ‘ya'yansu suke sawa, ko sun cancanta ko ba su cancanta ba. Amma shi Abubakar abin da ya ce wa mutane, na naɗa muku Umar domin ina kyautata zaton a cikin al'ummar annabi a yau ba kamarsa. Ya ce kuma wannan shine abin da na sani a zahiri. Ko na koma wajen Allah, in Allah ya tambaye ni ya ce Abubakar wa ka bar wa amanar al'umma, zan ce ya Allah na ban musu Umar. Umar ɗin nan da na san annabinka yana ɗora shi akan abubuwa. Ya ce to amma idan bayan rasuwata Umar ya canja, to Allah ya sani ba ruwana. Ni na yi amfani ne da abin da na sani, kuma ni mutum ne, iya abin da nake iya yi kenan. Wannan shine abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa. To amma za ku ga yanzu hatta shugabannin siyasa, in gwamna ne kullum ƙoƙari yake ga wa zai mai wa zai gaje shi, in shugaban ƙasa ne ƙoƙari ake yake ya zaɓi wa zai gaje shi. To ba zaɓar wanda zai gaje shi shine matsala ba, shin ya cancanta? Galibi ba cancanta ba ce, galibi sukan zaɓi waɗanda za su rufa musu asiri ne. Gwamna ya sassace kuɗin mutane, shugaban ƙasa ya sassace kuɗin mutane. Idan wata jam'iyyar ta zo ba tasa ba, ko a tasa jam'iyyar in ba yaransa ne ya halifance shi ba, to EFCC tana nan, wannan na bayan zai sa a bincike shi. To wannan su abin da suka hango kenan, shine abin da yasa suke naɗa yarimominsu, amma ba wai maslaha al'umma ba a mafi yawan lokaci a yau. Amma duk da haka ba ca ne ba fa, duk da ana yin haka kuma kowa hakan ba ne ba. Zaka iya samu wani daga cikin gwamnonin ba wannan ce damuwarsa ba, amma dai kaso kusan 99 na gwamnoninmu a yau Na shugabannin ƙasarmu a yau, in kaga sun dage wane ne zai hau kujerarsu bayan su, to an yi agreement ne don yayi me? Ya rufa musu asiri. Shi yasa da ya zo in bai rufa wannan asirin ba ko ya sauka daga layin, sai a fara me? Faɗa. Ba sa kaiwa da kyau, ba sa kaiwa da kyau. To daman ya za a ci amana al'umma wacce kai Allah ya baka, baka ji nauyin ci ba, sannan kai kuma ka ɗauko wani ka ɗora ka ce shi ma ya riƙe maka amana, shi ya riƙe, bai isa ba. Ko yayi ni ya riƙewa, Allah ba zai bar shi ba. A ci amanar Allah kuma Allah ya ƙyale? Wallahi ba zai ƙyale ba. A ci amanar bayin Allah kuma Allah ya ƙyale? Wallahi Allah ba zai ƙyale ba. Shi yasa cikin gwamnoni 100 da aka yi a arewa, wanda suka kawo mataimakansu ko yaransu suka zame musu gwamnoni bayansu don su rufa musu asiri, wallahi 99 sai da aka yi uwar watsa, sai da aka yi hannun riga. Saboda keken bera ne, ƙarya ne, haɗin baki ne, haɗin baki ne don a cuci al'umma, a damfare ta. Ko dai gwamnan da ya kawo wani don ya rinka ci gaba da bashi kuɗin mutane, ko ba haka ba? Ko kuma gwamnan da ya kawo wani, ko ba zai ci gaba da bashi kuɗin mutane ba, ya rufa masa asiri tasa satar da ya kar a tona. Abin fa kenan. Idan a duniya wani ya rufa maka asiri, in an je lahira ma ga wanda zai tsaya maka. Ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Ubangiji ya ce ku ne kuke ganin za ku rufa musu asiri a duniya, to shikenan, idan kun musu lauyanci a duniya kun rufa musu asiri, to in an je lahira kuma ku bi su can ma ku rufa musu asirin mu gani. In an ya mutu an sa shi a kabari, je ka hana Munkarun da Nakirin su tambaye shi. In a nan ka hana EFCC da ICPC su tambaye shi, su ma Munkarun da Nakirin su ma za ka je ka hana su tambaye shi. To da dai asali abu ne mai kyau, amma daga baya son zuciya ya shiga. Naɗa yarima mai jiran gado da shugaba zai yi in ya zo mutuwa ba laifi ba ne a musulunci. Laifin shine ya zama ba bisa ga cancanta ba, bisa ga son zuciya. Shi yasa Abubakar da ya tashi naɗawa ya faɗi cancanta da dalilansa da ya sa ya naɗa Umar. Kuma inda son zuciya ne, Abubakar yana da 'ya'ya, sai ya yi me? Sai ya naɗa ɗansa. Irin yadda sarakunanmu a yau na gargajiya suke yi, sai su naɗa 'ya'yansu. Amma Abubakar bai yi yarima ɗansa ba, sai yi yarima Umar bisa ga cancanta. An gane ko? To haka shi ma Umar da ake ce ba ka yi yarima mana, ka yi mai jiran gado mana, sai ce in ma na yi ba laifi ba ne, wanda ya fi ni ma ya yi, Abubakar kenan. Sai ce wa in atruk, idan kuma na bari ban yi ba, faqad taraka man huwa khairun minni, wanda ya fi ni ma ya bari shi ma bai ba. To wannan kuma yake nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin Annabi bai fito ƙarara ya ce wa al'umma ga wanda zai zama halifa bayana ba. Duk wanda ya gaya maka haka ƙarya yayi wa Annabi. Sai dai Annabi ya yi wasu abubuwa na isharori wanda su sahabbai daga baya ne suka tattara tunaninsu suka ga to ai tunda Annabi sau da dama yakan shugabantar da wane, in ba zai zo sallah ba sai ce wane ya sallah. To wannan ya nuna Annabi yana ya yadda da wanan nan. Wanan nan shine wa? Abubakar. Domin a tarihin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa bin wani sallah ba sai sayyidina Abubakar. Sai sau ɗaya da ya bi Abdurrahman ɗan Auf. Abdurrahman ɗan Auf kuma Annabi ba shi ya sa shi ya sallah ba. A Tabuka ne, asuba ta yi, gab da za a yi sallah, sai manzon Allah buƙata ta kama shi ta je makewayi, sai Annabi ya tafi. Kuma ga lokacin sallah yayi, sahabbai suna jira har rana ta kusa fitowa. Sai suka ce kun ga bai kamata mu jira rana ta fito ba, Annabi ya daɗe bai dawo ba. Sai suka shugabantar da Abdurrahman ɗan Auf suka ce yi mana sallah. To kaga shi ba Annabi ne ya sa shi ba. Ana tsaka da sallah sai ga Annabi ya dawo. Abdurrahman ɗan Auf ya idar da sallah, yana juyawa ya ga Annabi a sahu. Manzo Allah ya bi shi sallah. Sai ya firgita, sai Annabi ya kwantar masa da hankali ya ce ahsantum ahsantum, kun kyauta, abin da kuka yi daidai ne. Amma Abubakar Annabi ne yake cewa je kai sallah. Murru Ababakrin falyusalli bin nas. Ku ce Abubakar ya mutane sallah. Duk lokacin da uzuri ya taso Annabi sai ya ce aje a ce Abubakar ya sallah. Kuma in Abubakar yana sallar Annabi yakan zo ya bi. Har wata rana ma da Annabi ya ce a sa Abubakar ya sallah, Abubakar din ya fara sallar. Manzo Allah da ya fito ya ga mutane ana bin Abubakar sallah a bayansa, sai farin ciki ya kama shi. Manzo Allah sai da yayi kalmar da ta kusa ta sa mutane su bar sallah su waiwai wajensa. Yace aballahu wal mu'minuna illa Ababakar.
Allah bai yadda ba, muminai ma ba su yadda ba, sai dai Abubakar ya jagoranci sallah. Domin lokacin da annabi yake cewa ku ce Abubakar ya sallah, matansa sai su ce a'a, ko dai Umar, musamman na Aisha, saboda kara da alkunya, saboda an san a gidan annabi babu kamar Aisha, to kuma a waje babu kamar wa babanta. To shi yasa da annabi ya ce ku je ku ce Abubakar ya sallah, sai Aisha ta ce a'a ya ma'aikin Allah, ko dai a ce Umar. Sai ce a'a, ku ce dai Abubakar, ku ce Abubakar. Sai ta ce a'a, ko dai a ce Umar. Sai ce a'a, ku ce Abubakar. Hadna na Aisha ta ce ya ma'aikin Allah, shi Abubakar yana da raunin zuciya, idan ya ga ya hau da dumarka kuma ya san kai ba ka da lafiya ne, to kuka zai sa ma ba zai iya tsayawa ya mutane sallan ba. Sai ce eh dai na ce a ce Abubakar ne zai sallah. To shine dole ba a so aka je aka gaya wa musu, aka ce Abubakar annabi ya ce ya sallah, kuma Abubakar ya hau buzu ya kama sallah. To shine da masallaci ya ɗau harami ana sallah, sai annabi ya ɗaga labulansa na ɗakin Aisha ya leƙo, sai ya faɗi wannan kalmar, duk mamu a masallaci sai da suka ji. To wannan ya kusa ya sa duk mutane ma su bar sallar su dawo wajen annabi, saboda an bar shi a kwance, sai a kwantar sai a tayar, kuma an ji muryarsa rangadadau yana farin ciki ya faɗi wata kalma. To shi yasa Sayyidina Ali da kansa a ƙarshe da ya zo yi wa Abubakar mubaya'a, cikin abin da ya faɗa ya ce ya za a yi ba za mu yadda da mutumin da annabi ya zaɓa mana a lahiranmu ba. Duk mutumin da aka ce ya jagorance ka sallah, ma'ana fa an ce ya zama shugabanka a lahira. To kai kuma in kana da hankali, shugaban da ya jagorance ka a lahira ba shi ya fi cancanta ya jagorance ka a ina? A duniya ba? Wannan shine hujjar Sayyidina Ali. Yaya ba za mu yadda da wanda annabi ya zaɓa mana a lahiran mu ba? Mu dan me ba za mu zaɓe shi a duniyar mu ba? To da haka dai Sayyidina Umar ya ce idan ni ban yi yarima ba, to ai annabi ma bai yi yarima ba. Wasu abubuwa kawai aka lura da su na falala da annabi ya ta faɗa na Abubakar, ya sa aka yi wa Abubakar mubaya'a. An gane ko? Amma ba annabi ne ƙararrai ce bayana Abubakar ya zama halifa ba, haka ba annabi ne ya ce bayana Umar ya zama halifa ba, ba annabi ne ya ce bayana Uthman ya zama halifa ba, ba annabi ne ya ce bayana Ali ya zama halifa ba. Duk wanda ya zo ya ce maka annabi ya faɗa ƙarara, to wallahi ka ce ƙarya yake yi. Babu wannan hadisin, babu shi. An fahimta ko? To da haka Sayyidina Umar ya ce wa in atruk faqad taraka man huwa khairun minni, in na bari ban yi yarima ba, to wanda ya fi ni ma ya bari bai yi yarima ba. Yace Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ce fa athnau alaihi, dan haka sai waɗanda suke tare da Sayyidina Umar suka yi masa fata na alheri bisa ga wannan abubuwa da ya faɗa na hujjoji da dalilai na in yayi yarima yana da wanda ya gabace shi, in bai yi ba ma yana da wanda ya gabace shi. To kaga wannan yake nuna maka yaso da dama wani hukuncin yakan iya zamowa da yinsa da barinsa duk ɗaya ne a musulunci. Duk mutumin da ya yarima a matsayinsa na mai sarauta ko mai mulki, ma'ana ya zaɓi wanda zai gaje shi, bai yi laifi ba dan wannan, in dai musamman bisa ga cancanta ne. To wanda kuma bai yi ba shi ma bai yi laifi ba. Faƙala, to a nan ne sai Sayyidina Umar ya ce ragibun rahibun, ragibun ina tsoro kar in yi, ko ina kwaɗayin in yi, rahibun kuma ina tsoron kar in yi. An gane ko? Ma'ana zuciyarsa ta rabu biyu, ina tsoro kar in naɗa muku wani wanda zai zo yi abin da bai dace ba, kuma ina kwaɗayin in naɗa muku wani. To da haka dai zuciyata ta rabu. Wannan kalma ta ragibun rahibun, ai ragibun fi husni ra'ayi fihi wa rahibun min izhari ma yudmiruhu min karahiyatihi. Ina kwaɗayi dangane da kyakkyawan ra'ayina ga wani, sannan ina tsoro kuma kar in zaɓan muku shi, shi kuma a zuciyarsa akwai wata mummunan manufa, ya zo ya ta cutar da ku, kuma ni Allah ya ta bani zunubi. Domin duk mutumin da ka naɗa kuma ka san mara kirki ne, kuma ya zo ya ta rashin kirkin, to zunubin ba shi kaɗai za a rinka bawa ba, har da kai. Awil ma'ana, Dr. Abdulbaki ya ce ko kuma ta yi ma'anar ragibun fi ma indi wa rahibun minni, ina kwaɗayi na abin da ke tattare da ni kuma ina jin tsoro. Awil muradu, ko kuma ya zama abin nufi annasu ragibun fil khilafa wa rahibun minha, lalle mutane akwai masu kwaɗayin shugabanci, akwai kuma waɗanda ba sa kwaɗayin sa. Sai ce fa in wulitur ragiba, fa in wulitur ragiba, idan na bawa wanda daman mai kwaɗayi ne fiha a ciki, Khashitu alla yu'ana alaiha, ina jin tsoron kada a ƙi taimaka masa a bashi da dabararsa, domin duk mutumin da ya nace sai yayi mulki to galibi baya nasara a mulkin. In Allah ya bashi sai ya bashi da dabarunsa, an gane ko? To amma mafi yawancin wanda ba su damu da abin ba, to za ka ga idan Allah ya ba su kuma sai ya taimaka musu, irin wannan sun fi nasara. To da haka yake cewa ina tsoron kar in bawa wanda yake da kwaɗayi kuma a zo ba a taimake shi ba. Wa in wallitu rahiba, in kuma na ɗora muku wanda baya so minha yake gudun shugabanci, khashitu Allah ya kuma biha, kuma ina jin tsoron kada ya ki tsayawa ya muku aiki, in an yi magana ya ce ai daman ni ba ni na kawo ba, ni ba bani akai. Wa qala Iyad, alqadi Iyad ya ce huma wasfani, duk waɗannan kalmar ragibun wa rahibun sifofi ne guda biyu li Umar, din na Umar din ne. Ai ragibun fi ma inda Allah, abin da yake nufi ni dai yanzu ina kwaɗayin abin da zan je in tara a wajen Allah, domin lokacin yana gab da mutuwa ne. Sannan wa rahibun min iqabihi, kuma ina jin tsoron uƙubar Allah. Wannan kuma shine halin dukkan mai imani, in ya zo mutuwa zuciyarsa tana sa ran rahama, kuma a lokaci guda yana tsoron kurakuransa kada Allah ya kama shi da su. Manzo Allah ya ce to duk wanda ya zama mai irin wannan tunani a gab da mutuwarsa, to Allah zai amintar da shi daga abin da yake tsoro, zai bashi abin da yake sa rai, ma'ana zai yafe masa laifuffukansa kuma zai bashi rahamarsa. To da haka dai wannan sifofin kamar yadda alqadi ya faɗa ya ce na Umar ne. Da haka fala aqulu ala thana'ikum wala wa dhalika yushghiluni anil inayati bil istikhlafi alaykum, ya ce da haka ni ba ruwana da yaban da za ku yi taimun, wanda wannan halin da nake ciki shi yafi damuna sama da cewa da kuke in naɗa muku yarima mai jiran gado. Da haka ya ce wadittu anni najautu minha kafafan, ni abin da nake fata in kuɓuta daga shugabanci salin alin, in bar duniyan nan salin alin, domin da yawa wani shugaban zai yi shugabanci lami lafiya ya gama, inda yake fadawa bala'i a wajen zaɓen shugaba da zai biyo bayansa, a nan ne wani zai kwafsa, zai yi wasu abubuwan da ba su dace ba, zai zalunci wasu, zai danna haƙƙin wasu, zai ɗauko wani wanda bai cancanta ba ya ɗora wa al'umma, ƙarshe ya zo ya ci gaba da azabtar da su. To da haka Umar ya ce ni abin da nake so in gama shugabancin nan, in fita daga duniyan nan taku lami lafiya salin alin, shine ma'anar kafafan. Da haka kafafan Dr. Abdulbaki ya ce ai alkafafu huwa allazi la yafdulu ani shay'i wa huwa bi qadari alhajati ilayhi, shine mutumin da baya karkata zuwa ga wani abu tare da yana da buƙatuwa zuwa ga abin. Wakila a wani ƙaulin an ce arada bihi makfufan anni sharraha, ni abin da nake so in bar duniya in fita daga wannan mulki ba tare da wani zunubi ko wani sharri na mulkin ya biyo ni ba. Yanda aka fara lafiya to fata na in ga na gama lafiya. Da ka laliya wala alayya, laliya ban haƙƙi na bai ɗori akan kowa ba, wala alayya haƙƙin wani kuma bai hau kaina ba. Ai la atahammaluha hayyan wala mayyita, ban ɗauki nauyi na zunubin shugabanci ba da rai ko bayan rai. Da haka wannan shine abin da Umar ya faɗa. Akhrajahu al-Bukhari kitab al-ahkam bab al-istikhlaf. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab al-ahkam a babun al-istikhlaf. To ana nuna mun lokaci yayi, sai mu haƙura mu tsaya nan, daman gashi mun zo ƙarshen babi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu.